Har yanzu za mu iya cewa tsugunne ba ta ƙare ba a jam'iyyar ADC, inda Nafi'u ya sake fitowa bayan da aka yi zama na musamman da dattawa daga jihar Gombe da waɗanda ake ganin sun isa da Nafi'u. An ruwaito cewa har da ma aminan mahaifin shi Nafi'u aka zauna domin dai a kawo ƙarshen wannan rigima da kuma turka-turka. Jim kaɗan bayan kammala wannan taro da aka kira domin tattauna wato manufofi ko kuma hanyoyin da za a kawo ƙarshen wannan matsala, so har ake tsammanin cewa ma Nafi'un dai ya tabbatar da cewa zai janye waccan ƙara da yake tunkarar wato su David Mark, da kuma ake kallon cewa ƙara ce wacce ta rikita ma Najeriya baki ɗaya. So amma wani abu da ya sake fitowa shine Nafi'un ya sake fitowa a faifan bidiyo yana ikirarin cewa fa har yanzu shine chairman party na jam'iyyar ADC, kuma yana tabbatar da cewa wato shi ya nasara. Wannan dai shari'a inda take da ƙalubale da kuma wato sarƙaƙiya, so shine inda za mu ga cewa bayan da ita kotun ƙoli ta yanke hukunci kuma ta ba da umarnin da a dawo Court of Appeal. So wannan Court of Appeal da za a koma yana ɗaya daga cikin dalilin da yake ba wa mutane mamaki da kuma sarƙaƙiya so a cikin shari'o'in Najeriya da ake. So idan muka duba cewa ya kamata a ce ita kotun ta yanke komai, so da ta tabbatar da cewa David Mark shine chairman party, authentic chairman, sannan kuma ta ba INEC umarni so a mai da sunan David Mark. So ya kamata a ce iya nan rigima ta ƙare. So amma kuma kwafin shari'ar yana magana akan cewa so dole sauran shari'o'in da ake da wasu sauran hukunce-hukuncen dole ne a koma wato ƙarƙashin Court of Appeal. So wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wato suke nema wa kansu mafita. A nan idan kuka karanta kwafi ɗin shari'ar, za ku tabbatar da cewa Kwankwaso, Obi suna da fa gaskiya. Sai dai inda mutane ke ganin kamar damuwar shine rashin tafiya wuri ɗaya da Atiku Abubakar. So inda ake kallon cewa su duka ukun kowa yana neman takara ne. So amma ana ganin hakan ba zai hana a yi maja mai tsafta ba. Me Nafi'u yake nufi?